بسم الله الرحمن الرحيم. فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها وكل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ce gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 15 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau muna shekara 1442. Lissafin nasara 'yan mishan yau muna 27 ga watan huɗu shekara ta 2021.
Kamun ka fara yanzu alert ɗin kashin Barbados ya shigo na 5 million.
Lissafin nasara 'yan mishan yau muna 27 ga watan huɗu shekara ta 2021. Bayan Allah suna ci gaba da ba da gudunmuwa ta tallafi na marayu. Ku ci gaba da taimakawa marayu, Allah ya wa rayuwarku albarka. Ku ci gaba da tallafawa marayu, Allah ya yaye mana bala'o'in da muke fama da su a Najeriya. Mu ji gaba da tausayin marayu, Allah ya ji tausayin mu lokacin da muka shiga bala'i. Mu tausaya wa marayu, Allah ya kula da 'ya'yanmu sanda 'ya'yanmu za su zama marayu. Mu ci gaba da tallafawa marayu in muna so mu yi makwabtaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a aljannar Firdausi ranar tashin alkiyama. Allah ka sa muna cikin wayanda ake yantawa a wannan wata. Gudunmuwar da aka samu ta marayu, waɗanda suka kawo gudunmuwa zuwa tebur, akwai Abdullahi Umar naira 2,000, wani bawan Allah naira 3,000, Hajiya Talatu unguwar Sunusi ta kawo atamfa 12, takalma guda huɗu. Ya Allah, waɗannan bayi naka, Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka ƙara yi wa dukiyarsu albarka, ka yi wa zuri'arsu albarka. Waɗanda suka ba marayu tufafi, Allah ka musu tufafin alharirin aljanna ranar tashin alkiyama. A akwati an samu naira 7,930. Daga nan akwai Faruk Yahaya ya aiko wa marayu gudunmuwar kuɗi cash naira 100,000 ta akawun. Allah ka saka masa da alkhairi. Salamatu Yakubu naira 80,000 ta turo wa marayu. Allah ka yi mata albarka. Waɗannan bayan Allah ka biya musu bukatunsu duniya da lahira. Ya Allah ka tsare su daga mugun ji da mugun gani da baƙar ƙaddara. Ka samu da su duka mu sha ruwan alkawasara da manzon Allah Mu kasance cikin aljannar Firdausi ranar tashin alkiyama. Asma'u Yahaya ta aiko marayu gudunmuwar naira 50,000. Abdullahi Haladu ya aiko marayu gudunmuwar naira 30,000. Hawa'u Ibrahim ta aiko marayu gudunmuwar naira 25,000. Badamasi Mas'udu Dauda ya aiko marayu gudunmuwar naira 20,000. Ya Allah, wannan bayi duka Allah ka musu albarka. Allah ka ba su aljannar Firdausi ranar tashin alkiyama. Ka yi wa zuri'ar su albarka, ka tsare su daga dukkan musifu. Daga nan akwai wato Ummu Salma Mustapha ta aiko marayu gudunmuwar naira 15,000. Yusuf Nura naira 15,000. Binta Hassan Garba naira 15,000. Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka yi wa zuri'ar su albarka. Allah ka ba su aljannar Firdausi ranar tashin alkiyama. Daga nan akwai wato Buhari Tukur ya aiko marayu gudunmuwar naira 10,000. Yakubu Abdullahi naira 10,000. Ahmad Muhammad Joda naira 10,000. Muhammad Yu Modibbo naira 10,000. Binta Musa Jibril naira 10,000. Awal Muhammad Usman naira 10,000. Sani Jibril Dikko naira 10,000. Yakubu Umar Idris naira 10,000. Sunusi Salihu naira 10,000. Zainab Sani naira 10,000. Ya Allah, wa'annan bayin Allah ka ƙara wa dukiyarsu albarka, kai wa zuri'arsu albarka, kai wa iyalansu albarka. Da mu da su ka tsare mu daga sharri irin na zamani da cututtuka da suke yaɗuwa cikin al'umma. Ibrahim Bolori shi ma aiko marayu naira 10,000. Daga nan akwai Aishatu Abdulsalam naira 5,000, Rabi'atu Ahmad Aruwa naira 5,000, Asiya Muhammad Kolos naira 5,000, Sani Ibrahim naira 5,000, Usman Umar Ajuya naira 5,000, Injiniya Muhammad Mustapha naira 5,000, Razik Awal Mai Dabino naira 5,000, Rabi Sani naira 5,000, Shatima Barma Kyari naira 5,000, Ummu Kulsum Sale naira 5,000, Atika Umar naira 5,000, Husaini Abdulkarim naira 5,000, Usman Nuraini Muhammad naira 5,000, Ismail Hambali naira 5,000, Awal Rayyan naira 5,000, Lawal Ibrahim naira 5,000, Dini Mu'azu Alkasira, Alkasim ba Alkasira ba, Dini Mu'azu Alkasim ya aiko marayu gudunmuwar naira 5,000, Halima Sadiya Suleiman naira 5,000, Amina Abubakar naira 5,000, Hawa Ahmad Muhammad naira 3,000. Halima Sadiya Suleiman naira 3,000 ta aiko marayu, Amina Abubakar naira 5,000, Hawa'u Ahmad Muhammad naira 5,000, Safiya Ibrahim ta aiko wa marayu gudunmuwar naira 3,000. Allah ka saka musu da alkhairi baki ɗaya. Allah ka sa aljannar Firdausi ta zama makomasu ranar tashin alkiyama, kai wa zuri'arsu albarka. Daga nan akwai Abdullahi Awal naira 2,000, Bilkisu Abubakar naira 2,000, Fadima Muhammad Anka naira 2,000, Jamila Aliyu naira 2,000, Amina Baba naira 2,000, Faisal Muhammad Sada naira 2,000, Sale Sani naira 2,000, Abdulkadir Shamsuddin naira 2,000, Aisha Adamu naira 2,000, Sadi Abdullahi naira 2,000, Nura Sale naira 2,000, Abba Rabiu Bako naira 2,000, Hawwa'u Sa'idu naira 2,000. Wannan duk gudunmuwa ce da suka aiko marayu. Allah kai wa dukiyarsu albarka. Akwai Madinatu Umar naira 2,000, Isa Ismail Isa naira 2,000, Hafsa Sani Cindo naira 2,000, sai Hamza Kwairanga naira 1,000, Fatima Bulama naira 1,000, Khadija Aminu Umar naira 1,000, akwai Ibrahim Musa naira 1,000, Hussein Abdulkarim naira 1,000, Aminu Abdulkadir Mustapha naira 1,000, Lanti Aminu naira 1,000, Amatullahi Abdullahi naira 1,000, Hajara Muhammad naira 1,000, Maryam Lawal naira 1,000, Musa A Abdullahi naira 1,000, Nafisa Abubakar Alkali naira 1,000, Alhassan Musa Daura shi ma ya aiko wa marayu da gudunmuwar kuɗi naira 1,000, sai Safinatu Bello Ismail ta aiko marayu gudunmuwar naira 500, Fa'iza Muhammad naira 500, Atiku Mai Nasara naira 500, Abdul Hamid Isa naira 500, sai Muhammad Umar naira 200. Jimillan kuɗi da aka tara ta akawun naira 610,900 da naira 5. Allahu Akbar. Daga nan in aka hada da wayancan kudade da aka samu a tebur, banda waɗancan kayayyaki da aka ba marayu, an samu gudunmuwa ta naira 624,335. Wannan bayin Allah ne suka ba da gudunmuwa. Allah ya saka musu da alkhairi. A takbir, a takbir, a takbir.
Yanzu nan na zauna zan fara karanta gudunmuwar marayu, ake sanar da ni cewa idan ba ku manta ba, a wancan sati Alhaji Kashin Bukar Barbados daga nan Kaduna ya aiko marayu da gudunmuwa ta kayan abinci: shinkafa buhu 20, gero buhu 20, waye buhu 20, wacece buhu 20, taliya 20, 20, 20, 20, 20. To bayan gudunmuwar da ya aiko ta kayan abinci, yanzu yanzu nan za a fara tafsiri, sai kwamitin marayu suka ga alert daga Kashin Bukar Barbados, ya aiko marayu da gudunmuwar kuɗi cash naira miliyan 5. Allah ya saka masa da alkhairi. Bara ya ba marayu gudunmuwa ta naira miliyan 3. Bariya waccan ya ba mu miliyan 2, waccan ya ba mu miliyan 1, waccan ɗaya ɗaya, aka dawo biyu, aka dawo uku. To yanzu tafiyar ta fara nisa. Ya Allah, kamar yadda yake ƙara wa marayu, Allah ka ƙara arzikinsa. Kamar yadda ya tausaya wa marayu, Allah ka tsare shi daga mugun ji da mugun gani da baƙar kaddara. Hanyoyin da yake bi na halal ya samu, Allah ka ƙara buɗa masa. Duk abin da ya samu, Allah kar ka bar asara ta shiga ciki. Allah ka lura da 'ya'yansa sanda za su zama marayu, kai wa zuri'arsa da iyalansa albarka. Ya Allah, muna roƙonka saboda tausaya wa marayu da yi, Allah ka sa masa hannu cikin duk lamarin da ya shiga ciki. Da mu da shi kuma, Allah ka azurta mu da maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, aljanna firdausi ranar tashin alkiyama. Iyayensa in suna raye, Allah ka musu albarka. Waɗanda suka riga mu zuwa gare ka, ya Allah ka lulluɓe su da rahama, ka ba su aljanna firdausi. Haka ake so a ci gaba da tallafawa marayu. Wannan bawan Allah, ɗazun nan Malam Nasir Kidir yake sanar da ni cewa iyalinsa ta haɗa kayayyaki package na marayu, shinkafa, siga, mai da duk abin da ake buƙata a cikin gida. Ta zaɓi iyayen marayu a Najeriya gida 1,000 waɗanda ta aika wa da kayan tallafin abinci. Duk gidan da aka kai, matan gidan, uwar marayun sai ta fashe da kuka, ta ce rabon mai ɗan dama dama kenan, ta ce rabon da ta ga irin wannan kayan arziki a gidanta tun baban yaran yana da rai. Wasu ma sukan ce tun uban ma yana da rai ba su taɓa ganin irin wannan kayan arziki a gidan ba. An ɗauka an tallafa domin a tallafa wa marayu, don a nuna tausayi da jin ƙai a cikin wannan wata mai albarka, watan da Allah yake yanta bayi daga wuta zuwa ina? Daga wuta zuwa aljanna. Allah ta'ala ya sa mu dace. Allah rama, na san muna cikin Suratul Araf. Account din marayu, ba mu sanar da account na marayu ba. Account na marayu, account name Orphans Welfare Committee, JIBWIS, Kaduna State. Account number 0011608115. Banki shine Stanbic IBTC Bank. Allah ya saka kowa da alkhairi. Jiya ma akwai wani da ya kira ni a waya yana neman account din marayu ya ba da gudunmuwa. Na ce ni ma ba riƙe account din ba, amma zan haɗa shi da 'yan kwamitin marayu da suke kula da marayu, wannan kwamiti mai albarka, domin su su ba shi account number da zai sa gudunmuwa. 'Yan uwa, ku ba da gudunmuwa wa marayu. Gudunmuwar da kuke bayarwa, kuna ganin yadda ake yi, ku a gaban ku ake yi. Wayannan marayu su ake tallafawa, da kuma marayu na sabbin musulunta da ke ina, da ke makarantar mu ta Kafin Allah Gaba, da marayun 'ya'yan waɗanda suka musulunta, su ne ake aikawa tallafi. Ga 'yan kwamiti nan. Abinda na cewa kwamiti, kuɗin da muke tarawa na tallafin marayu, idan aka saya min robar ruwa ta Faro ko Suwan, robar ruwa kawai na sha, Allah ya isa ban yafe ba duniya da lahira. A cikin kuɗin marayu, robar ruwa ma ban yadda a saya min na sha ba. Alaramma bai yadda a saya masa robar ruwa ya sha a cikin kuɗin marayu ba. Abinda kuka ce a yi aikin marayu da shi shine wanda ake yi. Allah ta'ala ya sa mu dace. Ina muka kwana, alaramma?
فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين.
Wannan magana malamai sun yi saɓani yaushe ne Annabi Hudu ya gaya wa Adawa wannan magana, ya faɗa wa mutanensa abin da Annabi Salihu ya faɗa wa Samudawa wannan magana.
Wasu malamai sun ce ya faɗa musu ne kamin a halakar da su, kamin azaba ta zo. Bayan ya faɗa musu cewa an ba su kwana 3, duk shagalin da za ka yi a duniya an baka kwana 3 ka gama shagalin, bayan kwana 3 za a halakar da su. Wasu malamai suka ce a lokacin ne ya faɗa musu wannan magana. Wasu malamai suka ce a'a, bayan an halakar da su ga gawawwakinsu nan a zuzzube, to shi ne yake gaya wa gawawwakin wannan magana, da gawawwakin yake magana. Allah ya ce fata walla anhu, sai ya juya baya ga barinsu. Me yake faɗa wannan lokaci? Sai ya ce ya ƙaumi, ya ku mutane na, laqad ablagtukum risalata rabbi, haƙiƙa na isar muku da saƙon Ubangiji na, saƙon da Ubangiji ya bani na isar muku na isar da shi. Wa nasahatu lakum, sannan na muku nasiha, ba irin nasiha da ban muku ba. Walakin sai dai matsalar ku shine la tuhibbuna nasihin, ba kwa son masu nasiha. Wasu malamai suka ce wannan magana da gawawwakin Samudawa yake magana bayan an halakar da su. Kenan yayi kama da abin da ya faru da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lokacin da aka je aka yaƙin Badar. Bayan an yaƙin Badar, manya-manyan kafiran Makka, sanadidu Quraish, masu girman kai, irin su Abu Jahil, irin su Abu Jahal, manyan criminal Makka kenan, irin su Utbatu bin Rabi'a, irin su Shaiba ibn Rabi'a, irin su Walid ibn Utba, manya-manyan arnan Makka, irin su Umayya ibn Khalaf, duk sun zo Badar. Babu wanda ya koma, kowa a Badar aka baggawa shi. Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai nasara, wayannan manyan arna duka aka kiliyarin nasu. Abinda zai ba ku sha'awa, Bilal bawa ne na Umayya ibn Khalaf, ba irin azabar da Umayya bai mashi ba. Ɗaukan shi ake a kai shi daji, a kwantar da shi a cikin yashin Makka, rana ta take ana tsananin zafi. Kun taɓa zuwa Makka, kun san idan ana rana a garin Makka ya ranar Makka take. Idan za ka zuba ruwa a gwangwani ka aje a waje zai yi zafi saboda bala'in zafin yashi. A kan wannan yashi mai kama da garwashin wuta za a tuɓe rigarsa a kwantar da shi, a ɗauko ƙaton dutse a ɗora mashi. Wannan bai isa ba kuma ana dukan shi da bulala, ana cewa sai ka kafircewa Allah Muhammadu. Ana dukan shi, shi kuma abu da yake maimaitawa, ahadun ahadun fardun samad, la walidun wala walad wa ma lahu kufuwan ahad. Abin da yake maimaitawa kenan, ta Allah da tauhidi. Ba azabar da bai sha ba. Hassan da Sayyidina Abubakar ya zo sai shi yanta shi. Yanzu an zo yaƙin Badar, ga Umayya ya zo, ga Bilal ya zo, ga yaƙi ta ɓaci. Umayya da ya ga abubuwa sun yi zafi, yaƙi fa ta rikice musu, ya gane lalle mutuwa ce ga ta nan a fili, sai ya zaɓi a kama shi a matsayin fursunan yaƙi akan a kashe shi. To ya za a yi? Sai ya samu Abdurrahman bin Auf. Da ya ga Abdurrahman bin Auf ya san shi, ya ce ya kai Abdurrahman, zo ka kama ni a matsayin fursunan yaƙi, ka san ni multimiloniya ne, in zan fanshi kaina za ka samu kuɗi da yawa. Abdurrahman ya ce da na samu wata 'yan ganima ta takuba da wasu 'yan sulke-sulke, to yanzu ga babban ganima na samu. Ya ce sai na watsar da su. Ya kama Umayya ibn Khalaf ya ɗaura masa igiya, ya ce to mu tafi. Sun kamo hanya suna tahowa sai ga Bilal. Bilal yana ganin Umayya ibn Khalaf ya kabbara da ƙarfi, ya ce ra'asul kufri Umayya ma na jautu in naja. Ya ce idan kafirci yana da kai to Umayya shine kan. Ko ka kashe kafirci idan baka kashe Umayya ba, ka kashe maciji ne baka datse kan ba. Ra'asul kufri Umayya, ya ce ma na jautu in naja, in kaga ya koma gida da rai to ni na mutu a nan, in ji Bilal ibn Abi Rabah.
Umayya ya ce wa Abdurrahman bin Auf, ka ji fa abin da yake faɗa. Abdurrahman ya ce, karka damu, ai ni na kamo ka, ba zai taɓa ka ba. Bilal ya ƙara kabbara ya ce, ra'asul kufri Umayya, ma najautu in naja. Kamin kai haka wasu samari 'yan Ansar sun zo sun zagaye Bilal a wannan lokaci. Bilal ya ce, ku zo ga special operation. Wannan babban maƙiyin Allah kenan. Da aka tinkaro su, Abdurrahman bin Auf ya ce Umayya, to fa sai mun hada da gudu. Suka fara gudu. Umayya wani tiƙeƙe ne, ya sha girki, ya tara teɓa, ya tara tumbi, zai iya gudu. Tibi tibi gudu ya gagara. Ƙarshe ya ce wallahi shi ba zai iya ƙara gudu daga nan ba, ya iso inda ya iso. Abdurrahman bin Auf ya ce, kwanta ya lulluɓe ka. Ya kwanta ya lulluɓe shi. Sai ga Bilal da wayannan matasa. Bilal yana ra'asul kufri Umayya, ma najautu in naja. Kai Abdurrahman bin Auf, kana ganin ka lulluɓe Umayya, baka san wayannan matasa ta ƙarƙashin ƙasa suna ta zungura takobi ba. An huhuje cikin Umayya da hanji da hanta da saifa da duk sun malale. Daga ranar Abdurrahman bin Auf duk sanda ya ga Bilal sai ya ce, Allah ka gafarta wa Bilal, ni yan sulke sulke da yan takuban da na samu na watsar da su, dan abin da na kamo zan fansa in dan rage zafi, kuma ya zo ya gama mashi aiki. Wayannan manya-manyan jagororin kafirci da suka azabtar da musulmai a Makka, suka kashe musulmai lokacin hijira wajen su 70, Allah ya ba musulunci nasara sai da aka sare kansu gaba ɗaya, su wajen 70, aka kuma kama wajen guda 70 a matsayin fursunonin yaƙi. Waɗannan gawawwaki na waɗannan manya-manyan arna, annabi ya ce a ɗauke su duka a jefa cikin rijiyar Badar. Abu Jahil a nan aka kashe shi. Abdurrahman bin Auf ya ce ina cikin sahu, na duba gefe na dama na ga yaro ƙarami, na duba hagu na ga yaro ƙarami. Ya ce sai na shiga damuwa, na fi so in ga jarumai kusa da ni. Ya ce can sai yaro ɗaya taɓa ni, ya ce ya am, ya baffa. Ya ce sai na kalli yaron, ya ce a ta'arifu Aba Jahal, ka san Abu Jahil? Ya ce na'am a'rifuhu, eh na san shi. Me yasa kake tambaya? Ya ce inna ummi kanat tukbiruni annahu yu'dhi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, fa ahadtu nafsi idza laqituhu la yufariqu sawadi sawadahu hatta aqatulahu aw uhlaka duna. Yace uwata ta gaya min yana cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba irin wulakancin da bai yi wa annabin Allah ba. Shi yasa na sadado na shigo nan, kan nazo kuma na yi wa Allah alƙawari in dai na haɗu da shi to ɗayan biyu, ko ya mutu ko in mutu, amma ba za mu koma gida mu duka ba. Abdurrahman bin Auf ya ce sai na ji wani daɗi ya kama ni. Ashe wannan yaron da nake gani yaro ne da gari, abokin tafiyar manya. Sai ɗaya yaron na gefe na shi ma ya taɓa ni, ya ce ya am, a tarifu Aba Jahal? Ya ce irin tambayar da wancan yaro ya mun. Na ce masa eh na san shi. Me yasa kake neman shi? Ya ce uwata ta gaya mun yana cutar da manzon Allah, saboda shi kaɗai na fito. Da ka gan shi nuna mun shi, ka gama aikinka, ka ga abin da zai faru. Nan take Abdurrahman bin Auf ya ce to ku jira zan nuna muku shi. Kai ya sunanka? Ya ce Mu'az. Kai faɗa yaron ya sunanka? Ya ce sunana Mu'awwas. Da Mu'az da Mu'awwas. Ya ce can kuwa sai ga Abu Jahil yana kan raƙumi, sojojin Ƙuraishawa na kewaye da shi. Ya siffanta Abu Jahil da wata ƙaya mai duhu, irin yadda sojojinsa suka kewaye shi bai da za ka iya isa inda yake. Daga kan raƙumi kuma yana taiwa musulmai ɓanna, ya soki wancan da mashi, ya soki wancan da mashi, yana kan raƙumi, ga security sun kewaye shi. Abdurrahman bin Auf ya ce sai nuna wa'annan yara, na ce haza sahibu kuma, ga wanda kuke nema nan. Ya ce ai ina faɗa kan na rufe baki yaran nan sun zabura kamar tsuntsaye guda biyu. Mu'az ya fara zuwa, da ya daga takobinsa, wannan taron sojoji da ke gadin Abu Jahal, da ya yi sara ya yi sara ya ja baya, Sai ga fili ya fara budawa. Ya koma for the second time, ya yi operation, ya yi operation, ya yi operation, ya ja baya, ya ga fili ya ƙara budawa. Da ya koma karo na uku, ya yi turnuku, ya yi turnuku, sai ga ya clearing hanya, ga Abu Jahil a gabansa. Da ya ƙarisa ya ɗaga takobi, tsawonsa ba zai kai ya sari wuyan Abu Jahil ba, sai kafar Abu Jahil ya samu. Da yadda tseta da takobi, da naman, da tsoka, da fata, da jijiya, da dandakashi, da sai ga kafar ta tashi a sararin samaniya. Ikrama ibn Abi Jahal a lokacin bai musulunta ba, ya yi tsalle ya sari wannan yaro a hannu, ya datsa hannu, amma hannun bai karasa cirewa ba, amma hannun yana lilo, wata jijiya da sauran nama ne kawai riƙe hannun, amma kashin ma ya datse. Wannan yaro da hannun yana lilo ya ci gaba da jihadi. A daidai lokacin Mu'az ya iso, shi ya tunkuɗo Abu Jahil daga kan doki, daga kan raƙumi ya faɗo ƙasa. Wayannan yara guda biyu su suka aika da shi barzahu. Nan take suka tafi da gudu wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa yana cewa ana qataltu Aba Jahalin, ana qataltu Aba Jahalin. Annabi ya ce kawo takobinka in gani, ya ga jinin Abu Jahil. Kai ma kawo, ya ga jinin Abu Jahil. Ya ce kila kuma qatalahu, ku biyu kuka kashe shi. Saboda haka salbu na Abi Jahil a raba musu. Wannan yaron da hannunsa yana lilo haka yi ne yana yaki. Da ya ji hannun yana harɗe shi ya hana shi sakewa, sai ya aje hannun ƙasa, ya sa ƙafa sai ya taka da sauran tsokan da naman da jijiyar da ke riƙe da hannun, ya fincike ya fisge hannun, ya bar hannun a ƙasa. Wa wasala yujahidu fi sabilillah, ya wuce gaba yana yin jihadi. Haka yayi ne yana yi. Yanzu an yi clearing fili. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku je ku nemo mun gawar Abu Jahil. Abdullahi dan Mas'ud ya ce ni na tafi neman gawar. Ya ce ina zagayawa, ina zagayawa, can na same shi shirim, dama ga shirgegen ƙato kamar wani raƙumi. Ya ce na ɗauka ya mutu, matsiyaci, ashe bai ƙarasa mutuwa ba. Ya ce na hau kan gawar, na ce ya kai maƙiyin Allah, yau Allah ya mana maganinka. Abu Jahil daga can ƙasa sai ya gane murya Abdullahi dan Mas'ud ne, sai ya ɗan buɗe ido, ya ce laƙadir taƙaita martakan sa'aban yaro ya atal ganam. Ya ce ya kai talaka ƙasƙantacce ɗan kiwon tumaki, haƙiƙa ka hau abun hawa mai daraja. Wato har yanzu bai gane ta Bahaushe annabi ya faku ba, har yanzu bai sadu da ba. Abdullahi dan Mas'ud shi ya ƙarasa yanke kan Abu Jahil, ya ɗauko kan ya taho da shi. Abin da Abu Jahal ya ɗauko kan ya taho da shi. Da manzon Allah ya ga kan Abu Jahal, ya ce haza fir'aunu hazihi al'umma, wannan shine fir'aunan wannan al'ummar. Haka Allah ya gwada wa musulunci bayan sanadidu Quraish gaba ɗayansu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk gawakin su nan a ɗebe su a zuba su cikin kalibu Badar, wata rijiya ce a Badar, tsohuwar rijiya. Haka aka rinka sunkuta su ana jefawa, haka aka rinka shirga su a rijiyar nan, aka kusan cika ta da gawakin su. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya kalli gawakin wayannan arna cikin rijiya, ya ce ya ku Qurayshawa, na zo muku da gaskiya da tauhidi, kun yaƙe ni, kun azabtar da ni, kun azabtar da jama'ata, kun kore ni daga Madina, abin da Makka, na haƙura na bar muku Makka, mahaifata dole na haƙura na batta na bari, na hijira na dawo Madina, wannan ma bai ishe ku ba, kuka sake biyo ni har Madina, sai kun ga bayana da jama'ata. To inna wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan, fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan? Annabi ya ce mu mun samu abin da Ubangiji ya yi mana alkawari cewa zai ba mu taimako, zai taimaki musulunci akan kafirci. Gashi ya tabbata Allah ya taimaki musulunci akan kafirci. To kuma akwai alkawarin da Allah ya muku cewa zai kaskantar da ku in kun ce za ku yaƙi musulunci, zai halakar da ku. To ya kuma naku alkawarin ya tabbata ko bai tabbata ba? Annabi yana magana da gawawwaki. Wanda daga cikin sahabbai ce ya Rasulullah, ai gawawwaki ne ba sa ji, ya kake magana da gawawwaki? Annabi ya kalle su ya murmushi, ya ce wallahi ku da kuke da rai ba ku fi su jin abin da nake gaya musu a halin yanzu ba.
To irin wannan magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa gawawwakin Badar, to irin ta ce Annabi Salihu yake faɗa wa Samudawa bayan an halakar da su. Me yake faɗa musu? Yace laqad ablagtukum risalata rabbi, haƙiƙa na isar muku da saƙon Ubangiji na, wa nasahatu lakum, na muku nasiha, walakin la tuhibbuna nasihin, sai dai ku matsalar ku shine ba kwa son masu nasiha. Ashe kun ji kalmar nasiha, an ji ta a bakin Annabi Nuhu, an ji ta a bakin Annabi Hudu, yanzu kuma an ji ta a bakin wa? An sake jin ta a bakin Annabi Saleh. Sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين.
To yanzu kuma Qur'ani sai koma labarin mutanen Annabi Lut. Na'am, sura tana faɗa mana gwagwarmaya da aka yi tsakanin gaskiya da ƙarya. Amma tun da aka fara, akwai sanda ƙarya ta taɓa samun nasara kan gaskiya? Ba a taɓa samu ba. To wallahi yadda kuka ga haka ba a taɓa samu ba, ba yadda za a yi shirka ta samu nasara akan tauhidi. Kafirci ba zai samu nasara akan musulunci ba. Bid'a ba za ta samu nasara akan sunna ba. Duk yadda kuka bid'a na barazana, tana toroko, ana wani zara ido, kaga mutum sai ka ce yana mitin da mala'ika Jibrilu, ana wani muzurai, duk kun face. Wallahi sunna sai ta kai shi kasa, sai ta bashi 1 plus 7 die. Alkawari ne na Allah. To yanzu ga Annabi Lut yana da alaka da Annabi Ibrahim, dan uwansa ne. An samu mutanen wani gari Saddum ko Sazzum, wasu daldin suna mata ɗigo, wasu ba sa mata ɗigo. Suka lalace, suka bullo da wata alfasha da a lokacin a tarihin duniya ba a taɓa yin ta ba. Shine luwaɗi, namiji ya sadu da namiji. Allah ka tsare mu da wannan bakan ɗabi'a. Kai, ɗan luwaɗi ƙazami ne, ƙazami. In ba ƙazami ba, wane ne wanda zai je ya nemi namiji ɗan uwan shi kawai ya fada shadda sakare? Allah ka tsare mu, Allah ka tsare masu imani. Wannan bala'in kuma yana nan yana yawo cikin al'umma, yana nan yana yawo. Matasa, ku yi taka tsantsan, ku ake lalata wa rayuwa. Ƙara talauci ya kashe ka da ka lalace, ka zama ƙara dabba da kai. Wa ya faɗa maka sadakin zina da kuɗin luwaɗi? Wa ya faɗa maka suna da albarka? Wa ka taɓa gani ya yi arziki da kuɗin zina ko kuɗin luwaɗi? Ina ka taɓa gani an yi? Ba arziki da shi. Ka tuba ka koma zuwa ga Allah, ka tsare kanka. To yanzu ga Annabi Ludu ya zo ya samu wayannan mutane na musu wa'azi. Allah ya ce wa Ludan, ka ambata musu labarin Annabi Lut, ai wazkur Lutan, ka ambata musu Lut. Shi yasa aka ce wa Lutan. Wasu malamai suka ce a adafi ne akan asalin tarihin laqad arsalna Nuhan ila qaumihi, kuma wa qad arsalna Lutan. Allah ya ce iz qala liqaumihi, yayin da ya faɗa wa mutanensa, ata'tuna alfahisha, yanzu za ku rinka zai kewa alfasha. Allah ya ce ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin. Alfasha irin wace a tarihin duniya, a duk lalatattu da aka taɓa yi a duniya, ba a samu lalatattun da suka lalace suke yin irin wannan alfasha ba sai ku. Ashe wannan alfasha a bar kyama ce. Allah ka tsare muka tsara al'ummar mu. Sai ya ce musu mai Alaramma?
إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون.
Ya ce innakum lata'tuna rijala, yanzu ku za ku rinka zaikewa mazaje shahawatan wajen biyan buƙatar ku ta sha'awa, min dunin nisa, Koma bayan mata, ga mata nan da Allah ya halitta muku, waɗanda za ku biya buƙatar ku sha'awa da su, sai ku bar su ku je ku samu ƙato ɗan uwanku ku nema. Da Allah, me a jikin ƙato da za a neme shi? Kalli namiji, ka kalli mace, ta ina suka kama? Ka kalli kan namiji, ka kalli kan mace, iri ɗaya ne? Namiji ɗan nema kansa nan sai ka ce wani ƙodagon goruba. In ban da hauka, me za a gurgura a wurin? Kai, muryar mace da muryar namiji iri ɗaya ne? Mace da muryarta da muryar namiji. Muryar mace siririya wacce za ta ba namiji natsuwa da kwanciyar hankali. Ka je ka nemo wani ƙato wanda ya maka ihu gaba sai ka fita a guje saboda hauka. Dan nema jikinsa sai da Allah yi, sai abin da mita ta nuna. Ko tafiyar namiji da tafiyar mace iri ɗaya ce? Mace tana tafiya ɗaram ɗaram, namiji yana tafiya katako katako, gatari gatari. Menene abin sha'awa a jikin shi in ban da lalacewa? Innakum lata'tuna rijala shahawatan min dunin nisa. Yace bal ba haka lamarin yake ba, antum qaumun musrifun, ku dai mutane ne masu israfi waɗanda suka wuce gona da iri, Allah madaukin sarki. Me ya faru ana rama?
وما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوهم، إلا أن قالوا أخرجوهم من قريتكم إنهم أناس يتطهرون.
Allah ya ce wa ma kana jawaba qaumihi, ansar mutanensa bata zama ba waɗannan kafirai masu aikata wannan ta'addanci, masu aikata wannan alfasha, illa an ƙalu, face cewa suka yi, ukhrijuhum min qaryatikum, ku kori Annabi Ludu da waɗanda suka yi imani da shi daga garinku. Dama baƙi ne. Annabi Nuhu ba, Annabi Ludu baƙo ne dama a garin, ba ɗan garin asalin garin ba ne. Shi yasa duk sanda ka je a musulunci ana da'awa ana a kori baƙo, to shedanci irin na zamanin Annabi Ludu ne ya fara shigowa cikin jama'a. Saboda musulunci a duk duniya inda ya je baƙi da suka yada shi. Suwa suka yada musulunci? Baƙi. Bada al-islamu garib wa sayudu gariban fatuba lil ghuraba. Musulunci ya fara bako, a kuma zai sake zama bako kamar yadda ya fara. Madalla da baki. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a Madina bako ne ko dan gari? Bako ne. Sayyidina Abubakar a Madina bako ne. Sayyidina Umar bako ne. Sayyidina Usman bako ne. Sayyidina Aliyu bako ne. Abdurrahman bin Auf bako ne. Sa'd ibn Abi Waqas bako ne. Dalhatu ibn Ubaidillah, duk al-ashara al-mubashshiruna bil janna a Madina gaba ɗayan su baki ne. Waɗannan guda 10 da aka yi musu albishir da aljanna baki ne. Ko nan Kaduna, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi dan Kaduna ne ko bako ne? Allah ka lulluɓe kabarin malam da rahama. Amma bako ne a Kaduna. Amma faɗa mun a tarihin Kaduna wanda ya kawo Kaduna alheri kamar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Allah ka ƙara wannan bako albarka. Allah ka ƙara lulluɓe kabarin wannan bako da rahama.
Ni ma bako ne a Kano.
Allah rama, a Kano kai dan gari ne ko bako ne? Shi ma bako ne, ba dan Kano ba ne. Farfeso Parkinson a Kano dan gari ne ko bako ne? Bako ne. Mutumin mai aduwa ne can cikin ƙasar Daura. Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano dan Kano ne ko bako ne? Bako ne, ba dan Kano ba ne. Mutumin ina ne? Mutumin Daura ne.
Kabiru Gombe shi ma a cikin garin Gombe bako ne, daga Kuri ya fito sannan ya shigo Gombe. Abubakar Giro Argungu, yaya a Argungu dan gari ne, bako ne, mutumin Suru ne, shi ne garin da aka Giron ma ba garin su bane, da Argungun da Giron duk ba garin su bane, dan Suru ne. Ga shugaba Balalau a Adamawa, dan Adamawa ne, dan Taraba ne, Lau tana cikin jihar Taraba, bako ne. Sheikh Yakubu Musa Katsina, dan Katsina ne, wasu na cewa Kafancan, dan Kafancan ne, ba dan Kafancan ba ne, dan Gwaran ne a jihar Jigawa. Dr. Alhassan Said Adam Jos, dan Jos ne, dan Mai Gatari ne a can cikin jihar Jigawa kusa da bakin boda. Sheikh Muhammad Rabiu Daura a nan Kaduna, dan Kaduna ne, dan wani ƙauye ne Katsayel can kusa da Daura. Adamu Aliyu Mai Gora dan Mai Gora ne. Sheikh Ibrahim Bawa Mai Shinkafa Jos, dan Jos ne, dan ina ne? Dan Ibbi, bako ne, bako ne. To amma duk wayannan baki sun kai alheri inda suka je ko ba su kai alheri ba? To shi ma Annabi Ludu bako ne a garin. Shi yasa yan gari makiya Allah suka ce ku kore shi daga garin, da shi da mabiyan shi, dama bako ne. Innahum unasun yatadahharuna, lalle su mutane ne wayanda suke son su nuna wa duniya su tsarkakakku ne, ba za su yi abin da muke yi ba, to a kore su su bar gari. To me ya faru a wannan lokaci, Allah ramma?
فأنجيناه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين.
Allah ya ce da halakan mu ta zo, fa anjaynahu, sai muka tsallakar da Annabi Lut wa ahlahu da iyalansa, illa mar'atahu, sai dai matarsa ce ba mu tsallakar da ita ba. Ita kan kanat minal gabirina, ta kasance cikin halakaku saboda bata yi imani da wa'azin mijinta ba. Ku ga wani iko na Allah, bata yi imani da da'awar mijinta ba. Allah ya ce ba matsala, mijin ya tafi aljanna, ita a halakar da ita da arna ta wuce jahannama. Allah rama, Alqur'ani mai girma ya ba mu labarin yadda abin ya faru a cikin suratul Hud. Allah ya ce walamma ja'at rusuluna Lutan.
ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب.
Annabi Ludu yana gida sai ji an ce yayi baki. Baki aka ce, wasu irin baki aka ce? Matasa ne. Nan take fito hankalinsa a tashe, sai ga wasu yara matasa kyawawa waɗanda ko gemu ba su fara ba. Yana ganin waɗanda matasa hankalinsa ya tashi, ran sai ya ɓaci. Shine si abihim, ai si abi maji'ihim, zuwansu nan take sai sa shi cikin damuwa da bakin ciki. Waƙala, sai ya ce haza yawmun asib, yau wannan rana ce da ke cike da musifa, rana ce da ke cike da bala'i. Saboda ya san halin kafiran mutanen garinsu, da an ce ya yi baƙi ko baƙo ya shigo, za su zo da tsiya-tsiya su kama baƙon sai sun yi luwaɗi da shi. To yanzu gashi ya yi baƙo na matasa, kuma kyawawan matasa masu kwarjini da haiba. Ya san za a zo a ci mutuncinsu a gabansa kuma babu abin da iya. Bai da ɗan uwa, bai da dangi, bai da kowa a gari, shi baƙo da bai da wanda zai taimake shi. Shi yasa si abihim wa baqa bihim zar'a, ran sai ya ɓaci, hankalin sai ya tashi. Yace haza yawmun asib, wannan rana ce da take cike da bala'i. Me ya faru a wannan lokaci?
وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات.
Allah ya ce wa ja'ahu qaumuhu yuhra'una ilayhi. Ashe har labari ya isa wajen mutanen gari cewa kai ga kyawawan samari baki an yi a gidan Annabi Ludu. Ai kowa nan take aka taso, kowa da gaugawa, kada a yi ba da mu ba, ta faɗi ga sassa. Matasan baki a gidan Lut, kai maza a taso. Sai ga mutanen sun taho cikin gaggawa, kowa na sauri ya zo ya kama wanda zai kama. Allah ya ce wa min qablu, Kamin zuwan wayannan baki, su waɗannan mutanen kanu ya amaluna sayyi'at, sun kasance suna aikata mummunan aiki, shine wannan harka ta luwaɗi, ta saduwa da maza ƴan uwansu. Abin da suka kasance suna aikatawa kenan, in ji Allah. To me ya faru?
قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم.
Kala, sai ya ce da su, ya qaumi, ya ku mutane na, haula'i banati, ga ƴaƴa na mata nan, ku je ku aure su mana, hunna adharu lakum, su suka fi tsarki a gare ku. Me yake nufi ga ƴaƴansa mata? Ba yana nufin ƴaƴansa mata da ya haifa ba. Abin da yake nufi, ga ƴaƴa mata nan cikin al'umma, ku je ku aure su mana, ai hunna adharu lakum, ai mata sun fi tsarki a gare ku akan ku zo kuna sanya al'aurar ku cikin najasa, ai ba tsarki ba tsafta a ciki. Amma me yasa ya ce ƴaƴana mata? Saboda ƙa'ida kowane annabi uba ne na al'ummarsa. Annabi a cikin al'ummarsa uba ne. Saboda kenan duk ƴaƴan matan garin ƴaƴansa ne. Shi yasa ya ce ga ƴaƴa na mata na haula ibanati hunna da haru lakum. Sai ya ce musu mai Alaramma?
فاتقوا الله ولا تخزون في ضيفي أليس منكم رجل رشيد.
Ya ce fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wala tukuzuni fi dhaifi, kar ku kunyata ni cikin lamarin baki na. Nayi baki masu mutunci, za ku zo ku keta alfarmarsu, ku keta mutuncinsu. Ku ji tsoron Allah, kada ku kunyata ni a cikin lamarin baki na. Su ina ai yunkuri suke suna ka ba mu su kawai. Ya kalle su ya ga yadda suka haukace, sai sun kama wa'annan baki. Ya ce alaysa minkum rajulun rashid, wai a cikin ku kan babu ko da mutum kwara ɗaya shiryayye babu a cikin ku wanda zai gwada muku abin da kuke yi nan ba daidai ba ne? Wannan yana nuna da hankalin annabin Allah ya tashi, annabin Allah ya shiga damuwa, ba abin da kuma zai iya yi. Yana alaysa minkum rajulun rashid, wai cikin ku ba ko mutum ɗaya shiryayye ne da zai muku tsawa ya gaya muku abin da kuke yin nan ba daidai ba ne? Wace ansa suka bashi?
قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد.
Qalu, buɗe bakin sai suka ce laqad alimta, ai haƙiƙa ka sani, malana fi banatika min haqqin, mu ba mu sha'awar 'ya'ya mata, mu mace ba ta burge mu, ba mu sha'awar ta. Wallahi haka ɗan luwaɗi yake har ranar tashin alƙiyama. Duk wanda ya shiga harkar luwaɗi to bai ƙara sha'awar mace. Dukkan mace bai sha'awa, dukkanta. Me yake sha'awa? Ya fi so ya samu wani ƙato yana wari, yana ƙari, ya haɗa zufa, yana ƙarni, to wannan ne daidai da shi. Allah ka raba mu da ƙazanta. Suka ce laqad alimta ma lana fi banatika min haqq, ai ka sani mu ba mu da wani haƙƙi cikin lamarin ƴaƴanka mata, ma'ana mu ƴaƴa mata ba ma sha'awarsu. Suka ce wa innaka la ta'lamu ma nurid, in dai ba neman doguwar magana ba, ai ka san me muke so mu. Da Allah wannan akwai alamun za su gyara? Akwai alamun za su haƙura, za su tuba? Babu alama. Sun tashi gadan gadan, ga su da yawa, ba yadda bakin za su iya kare kansu. Shi ko babu yadda zai iya, bai da wanda zai kira ya taimake shi. Sai yayi wata magana mai ban tausayi. Allahu akbar. Bari ku ji abin da ya faɗa. Allah rama, me ya ce a wannan lokaci?
قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد.
Ƙala, sai ya ce law anna li bikum quwwatan, ina ma a ce ina da wani ƙarfi wanda ya fi naku, wanda zan zo yanzu in bubbuge ku gaba ɗaya, babu wanda ya sai taɓa bakin nan. To amma ban da shi, ban da ƙarfin da zan iya tinkara ku. Ku ji annabin Allah abin tausayi, yana law anna li bikum quwwa, ina ma a ce ina da wani ƙarfi akan ku. Kai ba ma sai nike da ƙarfin ba, au awi ila rukunin shadid, ina ma zan samu mafaka zuwa ga wani gungun jama'a masu ƙarfi, ko da sojojin haya ne in samo, In zo in yaƙe ku, da ba zan bari ku cutar da waɗannan baƙin nawa ba. Amma ba wanda zan nemo, shi kaɗai ne. Da wannan ne aka malamai suka ce da'awa in kana cikin jama'a ta fi ta'asiri fiye da in kana kai kadai, fiye da in kana me? Kai kadai. Ka yi da'awa cikin jama'a. In an kafa ƙungiya ta masu da'awa, ka zo ka shiga ka ba da gudunmuwa, a haɗu da kai a yi da'awa, a isar da saƙon Allah. Da'awar sai ta fi ta'asiri fiye da ka ware ka ce kai kaɗai za ka yi da'awarka. In ka ware kai kaɗai kai da'awarka, ka saba wa Allah ba ka saba wa Allah ba? Ka saba wa Annabi Muhammadu ba ka saba wa Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam? Amma da za ka yi da'awar cikin 'yan uwanka abokan da'awa, da ka ci riba da yawa. Riba ta farko, yanzu kalli misali Izala, in za a yi wa'azin ƙasa, za a rinka jera maluma, wannan ya hau ya wa'azi ya sauko, wannan ya hau, sai a ɗora maluma sama da 10, 15, maluma 20. Haka ne? To kai ko baka yi wa'azin ba kana zaune, wannan malamin ya yi wa'azi, za ka karu da hikimarsa da basirarsa. Wannan ya yi wa'azi, za ka karu da hikimarsa da basirarsa. Cikin ƙanƙanin lokaci sai ka zama gogaggen mai wa'azi. To amma kai kaɗai ne, baka sauraron kowa, kawai ka rawaninka ne ka zo ka zauna ka ce a buɗe ma taro da addu'a. In baka da buƙata a buɗe maka, ka fara da inna alhamdulillah, da ka gama kuma an tashi, ba wanda zai ƙara yin magana. Ka ƙaru da basira wani? To sai ka ga a harkar da'awa, in baka yi sa'a ba, ɓannar da za ka yi sai tafi gyaran da za ka yi alheri. Saboda kai kaɗai ne, baka ƙaruwa da hikimar kowa, kana dukunkune kai kaɗai, baka ƙaruwa da basirar kowa. Inda an wuce tafiya ta yi nisa, kai baka sani ba, kana nan. Sai an cinye nama, an gurgure ƙashin, an zubar a juji, sai ka zama ɗan kwikwiyo. In ka je ka samu ƙasusuwan, sai ka ɗauka sabon abu ne ya faru, sai ka sake kwasowa ka dawo mutane da shi. Abu na biyu, yayin da maƙiya Allah za su yi faɗa da kai, abokanka na da'awa za su zo su baka kariya ko ba za su baka kariya ba? Law anna li bikum quwwatan aw awi ila rukunin shadid. Zaka ga alheri da yawa. Yanzu ku ɗauki misali, na gaya muku wannan tafsiri kawai da muke yi, maluman da shugaban ƙungiya na ƙasa ya posting ƙarƙashin kwamitin Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina Sautin Sunna, a mataki na ƙasa kawai, a nan Najeriya kawai, banda na ƙasashen waje, malami 719. 719. Da Allah, in shi kaɗai ne babu ƙungiya, ya isa yi wannan? Akwai wanda shi kaɗai zai iya yin wannan in ba ƙungiya ba? Bai yiwa. Kuma za a samu coordination. Duk malaman nan kuma da ka sani, kowa sai da aka faɗa masa wasu saƙonni ake so in ya je isar da su. Kuma inda yake an san me yake karantarwa, akwai wakilai. Kuma in ya gama sai ya rubuto rahoton na me ya faru tun daga farkon da'awarsa har zuwa ƙarshe, me yake faruwa, wasu matsaloli aka samu. Za mu samu information na Najeriya gaba ɗayanta ko ba za mu samu ba? Zai yi daidai da kai kaɗai kana zaune a zaure kai kaɗai? Yanzu makarantu da muka gina ƙungiya, wa ya san iyakarsu? To ana firamare, aka zo sakandare, yanzu muna gina universities. In mutum ɗaya ne zai iya? Ba zai iya ba. Yanzu mun yi gidan rediyo, Manara Rediyo, duk duniya ana kamawa. Akwai wanda yana faɗa min yana jinya a ƙasar China, kullum sai ya saurari Manara Rediyo. Duk inda ake jin Murya Amurka da Deutsche Welle ana kama Manara Rediyo. Jiyan nan sai da shugaban ƙungiya na ƙasa ya turo min text da aka turo daga Spain, daga Spain muke transmission, cewa wannan kwatar ta ƙare, kuɗin da ake so mu biya naira miliyan 11 da wani abu, miliyan 11 da wani abu, abin da za mu biya a wata 3. Da Allah mutum ne zai iya? Amma yau shekara da shekaru ana biya, mutane na jin wa'azi ba kuma sanya ake biya ba. Saboda menene? Ƙungiya ce. Mun yi Manara TV, in ba ƙungiya za a iya yi? Nawa muke biyan subscription? Farkon buɗe Manara TV mun ɗora ta akan Nilesat mai covering Asia, abin da mai covering Africa, da Nilesat mai covering Middle East, Saudiya, Dubai, Cairo, ko ina ana ganin mu.
Abin da muke biya a lokacin kowace shekara subscription, dala Amurka 200,000 kowane frequency ɗaya. Dala Amurka 400,000 muke biya a shekara. In yanzu ne wajen miliyan 200 kenan. Kamin mu samu NigComSat, tauraron ɗan adam da Najeriya ta harba, yanzu mu dawo kan NigComSat, muna biya da naira. Kuɗin da muke biya an kwatanta da wancan sai a ga ba kuɗi ne mai yawa ba. Yanzu mun sake buɗe manara ta Turanci. Muna da katafaren guest house a Abuja. Ko maluma na muka gaito za su yi darasi, muna da inda za a sauke su, ba za su ga karuwa ba, ba za su ga 'yan banza ba, ba za su ga 'yan iska ba. A musu abinci, su kwana nafila, su karanta Qur'ani, su zo su yi mana darasi, su koma gida. Idan ba ƙungiya ba ce za mu iya yin wannan? Attahiru Bafarawa jami'a guda ya gina, gwamnatin jihar Zamfara ta saya tun ginin yana wani mataki naira biliyan 1 da miliyan 500, naira miliyan 1000 da naira miliyan 500 ya hana. Ya kira mu ya ce, na gamsu da aikin da kuke wa addini, ga makarantar na ɗauka na baku fi sabilillahi, ku je ku buɗe jami'a. Ya ce kuma zan ci gaba da aikin sai na kai na rufa kamin in baku. In na kai na rufa na baku kwa ƙarisa. Daga nan da muka yi magana zuwa yanzu ya kashe sama da naira miliyan 500 a wurin. An kashe kuɗi sama da naira biliyan 2. Gwamnan Zamfara muna zuwa muka gaya masa, muka yi albishir, ya ce ga gudunmuwa ta aikin da za ku yi, tunda ku za ku ƙarasa sauran ayyuka, ga naira biliyan 100 na ba da gudunmuwa. Yanzu haka second block na Senate building da wannan kuɗin ake ginawa. Da Allah ni kadai ne Kabiru Gombe nake makaranta sai in je kai gwamna ce ga miliyan 100 a je a gina makaranta? Sai Bafarawa ɗauki jami'a ta naira biliyan 2 ya bani. Ya zan iya riƙe ta? Ya zan gudanar da ita? Amma ƙungiya ce, kwamiti muka yi na farfesoshi, kamin mu ankara sama da farfeso 20 sun ce mu 'yan Izala ne, mun ba da kanmu. In ni kadai ne za a yi wannan? Ba za a yi wannan ba. Kenan me wannan yake nuna maka? Kafa ƙungiya alheri ne. Wannan shi ya ba mu damar muka buɗe reshe na sunna da masallatai da makarantu a ko'ina a Najeriya. Muka ratsa Afirka ko'ina muka kai da'awa. Muka kai ta Turai, muka kai ta Amerika, ko'ina. Saboda me? Saboda ƙungiya ce, ba mutum ne ƙwara ɗaya ba. Kenan ƙungiya alheri ce ko ba alheri ba ce? Ƙungiya alheri ce. Ya zo da tallafin da muke yi na marayu, bara an taimaka wa maraya 50,000. Haka ne? Ina yan kwamiti? Bana marawa nawa aka tantance? Maraya 70,000, kuma Allah da duk sai an taimaka musu. In ni kaɗai ne kawai Kabiru Gombe na ce bari in taimako marayu, zan iya taimaka maraya 70,000? Amma da yake ƙungiya ce fa, wannan ya kawo, wannan ya kawo, wannan ya kawo. Yanzu kuna jin wani ya kawo kayan abinci, yanzu ya ƙara kawo mana gudunmuwar naira miliyan 5. Saboda jama'a ne ke gudanar da aiki. Shi yasa kafa ƙungiya alheri ne. Matasa, ku daina kyaman shiga ƙungiya ku yi da'awa. Ku zo ku shiga ciki ku ba da gudunmuwarku. In akwai abin da kuka gano ana yi ba daidai ba, ku zo ku gyara. Ku ce kaza ba daidai ba ne, ga aya ga hadisi. Ƙofar mu a buɗe take. Duk gyaran da aka mana kan Qur'ani da hadisi, a shirye muke mu karɓe shi. Ba ƙungiya ce ta wani ba, ta kowa ce. Ku duba constitution Izala, cewa aka yi ƙungiya ce da jama'a musulmi suka kafa. Yanzu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da ya jagoranta aka kafa Izala tun yana raye, ladarsa tana yankewa har zuwa ranar tashin alkiyama? Duk manyan malaman da suka mutu ba su bar ƙungiya irin ta Izala a Najeriya ba, bayan mutuwar su ake jin labarin su? Bidiyoyi duk gida ne, gidan wane da 'ya'yansa, gidan wane da 'ya'yansa, gidan wane da 'ya'yansa. Wannan fa duk musulmi, duk ahli sunna, shigo, ƙofa a buɗe take, kana da haƙi, kana ciki, taho, taho, zo ka ba da gudunmuwar da za ka ba. Kun ga annabin Allah da za a iya turo su masa mala'iku yana cewa law anna li bikum quwwatan aw awi ila rukunin shadid. Za mu ji gobe me ya faru. Subhanakallahumma wa bihamdik. A saurara, a saurara, a saurara. Baki da suka kawo mana ziyara a wannan majalisi namu mai albarka, akwai babban DG na ƙungiyar Izala ta ƙasa baki ɗaya, wanda duk ma'aikatanmu na ofis suna ƙarƙashin ofishinsa, Alhaji Ahmad Ibrahim Lau. Ina DG yake? DG, kaɗan miƙe tsaye. A takbir! Wannan bawan Allah shine DG na ƙungiyar Izala. Akwai shugaba Abdulhamid, wanda shine mataimakin shugaban ƙungiyar Izala na jihar Kaduna.
Karatu ya koma Zariya Sabon Gari, duk da gida ne dan bike kada. A takbir! Wani sojan turnuku ne na sunna. Akwai Alhaji Usman Funtuwa, su ne waɗanda suke na Usman Funtuwa. A takbir! Wannan ɗan siririn matashi da kuke gani, Allah kada ya san hidimar da yake wa sunna. Kar ka gan shi wani ɗan lange-lange hakan nan. Tarar rajulan nahila fatazdarihi wa fi aswabihi asadun hasurun. Su ne masu yin program na MC, masu gutsararren hannu da gutsararren kafa da ake sa wani roba ɗin nan, ofishin su ne suke yi. Su ne Manara Mobilization, in ana wa'azin ƙasa masu sanya manya-manyan majigi, aikin ofishin su ne. Su ne hijama, wannan program na ƙaho da ƙungiya take yi a Najeriya gaba ɗaya, har yanzu ofishin su ne. Duk wani alheri da ka sani na sannan su suke live streaming idan ana program na ƙungiya na ƙasa. Shi yasa muke ce masa Usman Computer. Da Manara, na ambaci Manara Mobilization, Allah ya ƙara wa rayuwarsu albarka. Akwai Abdullahi Magaji Tirkashi. Ina Tirkashi yake? Miƙe tsaye, takbir! Tirkashi amma na sunna. Akwai Abdullahi Magaji Tirkashi, mun ambace shi. Akwai Honorable Jabir Kamis, chairman na Igabi Local Government. Honorable, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Tunda kana zuwa wajen wa'azi, Allah ya ta ɗaukaka ka, kai ta sama, kai ta sama. Akwai Malam Sadiq Abu Asim. Ina Sadiq Abu Asim? A takbir! Wannan daga yadda ya sha gemu kasan suna sai abin da Allah ya yi. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.